One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Kofar Nasarawa, wanda aka fi sani da Baba Ari a masana'antar Kannywood, ɓangaren barkwanci, watan ba da dariya.
Wadda a yau za mu kasance tare da shi a cikin filin na nishaɗi, inda ya fara da bayyana tarihinsa.
An haife ni a ranar 20, ran Litinin 21 ga watan Septemba 1977. Na yi karatu na firamare a nan Kwalli, daga nan na tafi Gamman Junior Secondary School Sabo Ƙofa, na yi shekara 3. Ganin na ƙara tafiya Gamman Senior Secondary Grammar School Sharaɗa, nan ma na je ne shekara 3. Ina gamawa ban tsaya wata wata ba, kawai na zarce na shige na tafi Federal College of Education Katsina, inda na je na ɗan yi karatun preliminary studies, pre NCE. Nan dai na gama karatu na karanci ɓangaren fine and applied art, watan zane-zane, wannan ɓangaren na karanta. Sai na fara yin fenti na gidaje da irin zane su zanen lamba da sauransu, sai kasance ma har kirari ake ma, ake cewa mai fentin amare.
Bayan ya bayyana tarihinsa, ya bayyana yadda aka yi ya tsinci kansa cikin sana'ar harkar fim a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood.
Na fara drama tun daga primary school Kwalli, daga shekarar da muka je aka ɗin muka yi debate, to daga nan kuma sai drama ta shiga raina.
Kasancewa an san Baba Ari ya kasance yana wasan barkwanci ne, inda yake fitowa a matsayin tsofi, yake shiga irin na tsofi. To ko me ya ja hankalinsa ya fi fitowa a wannan ɓangare?
Saboda ni ina girmama tsofaffi, duk inda na ga tsoho, ban san shi ba, ban taba ganin sa ba, in dai zan ga dattijo ne, wallahi zan ji tausayin sa ya kama ni.
To ko shi ma a ɓangaren sa akwai wani abu da ya taɓa bashi dariya? Sai ya ba da wannan labari.
Mun yi tafiya sai muka yi accident a hanyar Kaduna. Ni kuma dama ban ji komai ba, kawai kwaran yana kwance, kawai sai aka ce ayya, na kusa da shi wanda suke kwance, shi kuma motar su daban, suka yi accident aka kasa jina jina. Kawai yana ji an ce na kusa da kwaran ya mutu, kawai sai na gan shi kamar remote control, aka yi ni gida, aka yi ni Kano, kawai na gan shi ya ɗauko san kankan ya ɗauko. To shine wannan abin, gashi dai larura ce, amma ni abin ya bani dariya.
Kasancewar kowa a ɓangaren abinci yana da abin da ya fi burge shi, to shi a ɓangaren Baba Ari ya ce burodi ne abin da ya fi burge shi.
Ni ka'ida ta duk duniya inda zan tafi, ko ina zan tafi, da zan tafi Maka ma wallahi da biredi na tafi.
Ya ce ya cimma dukkanin wasu nasarori a rayuwarsa a harkar fim, musamman yadda ya ziyarci ƙasa mai tsarki duk a sanadiyar harkar fim. Har ma ya ba da wasu labarai da suka shafe shi a lokacin da ya je ƙasa mai tsarki.
A Safa da Marwa ne sun tare ba a shiga, abin nan ya tayan min da hankali. Wani mutum ya ce wallahi in ba ku Safa da Marwa nan fa da matsala. Na ce ku zo mu je, sai suka ce ai ko kun je ba za ku ba, ba za a mu ba. To duk da ihramin mu a hannu, ina zuwa kuwa sai na cire hannu na haka guda ɗaya. Ah, sai Balarabe askar, ina zuwa ce haji hawa suna kan yi min larabci, ban san me ya ce ba, ba yare na ba ne. Hasaba yalla yalla haji, kawai sai ni kuma na tsaya ne haka, hak da harnu wa taqmu min hayatid dunya wal akhirah ya rasulullah, ni masoyin annabi ne, wallahi sai mun shiga. Sai ya koma ya baya haka, sai ya kira dan uwansa ya nuna ni, ni kuma nan ne haka ina ta wata irin karkarwa kamar iska ta kama ni. Sai dan uwan na sai ce yalla haji, yalla haji, yalla shukran jamilan. Kawai ya ce in shige, ina shige sai ce hazihi majanun. Akwai wasu mutane da mutanen Bauchi da suka zo, wallahi gaba ɗaya suka biyo ni, mutum ya fi 50 ya biyo ni. Kowa in ya shigo filin wajen Safa da Marwa sai ya faɗi ya dinga dariya. Na ce to kun ga ranar drama kuna ja da yan drama yan iska ne, ga yau sanadiya ta kun shigo Safa da Marwa.
Mubarak Sa'idu, Duniyar Nishaɗi.
Cika aikin 'yan ɗan sanda.
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau. Wow. Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kayan sai
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.